Ghafurur rahim. Yau 21 ga watan 6, watan Jumada Thani, hijira na da 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maudu'in mu dai tun na jiya ne, wato jiya mai tsawo, magana ne akan sallah. Kuma sallan ma wasu ɓangarorinta da hukunce-hukuncenta, ko kuma a ce wasu falalolinta da hukunce-hukuncenta. A taƙaice dai, godiya ya tabbata ga Allah mahaliccin talukai, wanda ya tsara dokoki, ya sunnanta addini, ya kafa addini, ya saukar da littattafai don bayani, ya turo manzanni don karantarwa. Wattafaqatil adyan, kuma addinin duk da ya zo daga Allah ya haɗu da sama fit tauhid, kawajin kaɗaita Allah, ba a yi saɓani ba. Ko za ka ji an yi saɓani dai a wani abun, in ko ba aka yi saɓanin haƙiƙa, to wani ba musulmi ne ba. Wal ubudiyyatu lillahi rabbil alamin. Na tabbatar ba abin bautawan gaske sai Allah. Shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi, kuma shi ne masani bima kana wa ma yakun. Wa lahul hukmu fil ula wal akhirah. Allah huwal ghafurur rahim. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Akmala Allah bihi dina. Allah ya cika addini ta hannunsa. Allah ya cika ta jakadanci ta hannunsa. Wa kanat bi'ithatuhu ila an-nasi ajma'i. Turo shi ya zama ga duniya ne gaba ɗaya, ga mutane gaba ɗaya, hatta yawmuddin. Ya Allah, muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi, da ‘yan uwansa manzanni, da alayensa. Allah ka daɗa nunka ladanka da yardarka wa sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa zuwa rana sakayya. Bayan haka, a gurguje ko da sauri da sauri, ‘yan uwan musulmai, anta ya muslim kenan, muhtajun ila i'anatillah, mai buƙata ne na taimakon Allah. Alaysa kadhalika? Allahumma bala. Muhtajun gaya ila i'anatillah. Kai mai buƙata ne ga tawfiqillah. To in ko haka ne, iyyaka fi kulli lahza. Ina tunatar da kai a kowanne daƙiƙa, a kowace daƙiƙa. Wa fi kulli amalin, a kowanne irin aiki da kake yi, fi ayyi zamani, kana da buƙatar nan ko makani. Wannan magana haka take tabbas, istifhamul inkari. Idza lam yakun aunan min Allah lil fata. Idan ba a samu taimako ga yaro ba, sai shirin mai waƙa, ga kowane mutum ba yaro kaɗai ba. Idan ba a samu taimako bai kasance daga Allah ga yaro ba, fa awwal ma yajin duk ijtihadu, abunda ƙoƙarinsa zai janyo masa a kansa zai kare, halaka zai zama gare shi. In dai ba Allah ya taimaka ba, duk motsi da za ka yi ƙarshen ta ka ruso da bala'i kanka ne. Wa idza kana zalika kadhalika, in ko haka ne, fala tansa. Tunda dai taimakon nan na Allah dole ne. Idan babu shi babu komai, ba abin da za a iya hassalawa, ba abin da za a iya samarwa. Harkan ba jama'a ba ne ba. A'a, harkan dacewa ne. Idza kana zalika fala tansa anna fi salati auna. Kada ka manta akwai irin wani taimako a sallah. Sallah ba ta farilla zuwa ta nafila. Tunda kaga sallar nafila ce mai kai mutum har ya samu karɓuwa ga Allah. Ya zama duk abun da ya taɓa Ko kuwa zai yi. Wa musa'ada wastami ila qawlillah. Ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabr. Ya ma'abota imani, ku nemi taimakon Allah da yin haƙuri. Ku nemi taimakon Allah da yin sallah. Abu biyu. Haƙuri, sallah. Allah ke yi a kwana a tashi, a kwana a tashi, kana nan zaune, kana nan tafiya. Haƙuri, sallah, haƙuri, sallah. Wata ya wuce, shekara ta wuce, wata ran kwatsam za ka ji ka kan abin da ake nema kun haɗu ka cibis. To amma fa yadda faɗin sai an yi haƙuri, sai an yi sallah. Da dama akan kasa haƙuri. Idan kuma an yi haƙurin ɗin sai a zauna dindindin ba sallah. Tsakani da Allah mallam an yi baya baya da sallah nesa. Wai ga baya ba. Sai ka ɗauka to ai mu mun isa mu yi juma'a mu kawai, ai mun isa mun kai martabar da za mu je mu yi sallah. A'a, kafin a jima masallacin zai yi nan. To ka san ku dole fihi ma fihi. Shi yasa lokacin ake ce ya Allah kada ka halaka mu saboda abun da wawayen cikin mu kan yi. Kaga duk wanda bai zo ba a yanzu yana nan lafiya, bai ɗauki abin da muhimmanci ba ne ba. A wurinsa bai da muhimmanci. Ranar kanta bai san ta ba, ta baki wani ma bawan Allah kan ce in wannan abu ya cabe ce malam ba mu san Allah ba ne ba. Wallahi ba mu san Allah ba ne ba, ba mu da imani, ba mu san shi ba. Amma da mun san wa ake cewa Allah. Irin sanin hakika da ba haka za a yi ba. Da mun ɗauki addini da daraja. Da mun ɗauki addini da kima, ba da ƙarfi ake cin nasara. Duk wanda ya ci nasara ya ci nasara in dai tabbata ta ce to da addini ne. Amma nasarar da aka same ta ta haya gaga haka za ta ƙare a haya gaga. Kuma za ta zo ta wuce ba a assala komai ba. Amma abin da addini ya kafa za ka ga gurabu, za ka ga shaida. To dai wannan aya ce ba ta buƙatar sai. Wa qad faqiha zalika khairul bariyati. Yo ai ma fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama ya fahimci haka. Wannan ayan da aka saukar masa ba. A nemi taimakon Allah da yin haƙuri da yin sallah. Annabi ya gane haka kuma ya karantar da haka. Idan hasabahu amrun, idan abu ya murtuke masa, abun ya damalmale, hanya ta kwata ne, fazi'a ila salati. Ba wurin abun za a je ba, a yi sallah tukuna. A jira ko ya faɗo ko a je a samu abu a inda yake. Amma kafin a je a samu abun a yi sallah, a yi haƙuri, a yi sallah, a yi sallah, a yi haƙuri. Wa qatafa asaruhu min ba'dihi sahabatuhul kiram. Sahabbansa sun biyo bayansa da yin haƙuri da yin sallah. Za ka same su da daddare, malam, masu bautan Allah da rana za ka same su zakuna. In kai aiki kagwarzo daga aiki na fila, to sai ka ji abin da kai ma kaman baka yi ba. Ya biya sace harka, ya sauƙaƙa harka. Galiba ne mai matacciyar zuciya ne za ka ga shi dama abin da ake dole a kasa shi tsakani da Allah ba ra'ayinsa ba ne. To in an yi aiki an yi aiki aka zo aka yi nafila, za ga kaman an ɗora masa dala da goron dutse, in ji mu Kano. Zai ga abun da wahala, an takura, an matsa. To ya za ka yi da shi bai gane ba. Sai a hankali. In ka samu kanka haka ci gaba da du'a'i, Allah kai ma ya buɗe maka zuciyarka kamar yadda ya buɗe mutane zuciyarsu. Kada ka tafi kana ce wannan abu tsanani ne, wannan abu tashaddudi ne. In ka fara haka ba za ka gane ba. Kowa na sallah, kowa na kaza, ni ko na kasa yi. Kai akwai abu da na yi wa Allah. Ya Allah ni ma ka buɗe min zuciyata.
In zama irin su ko sama da su. Tunda Allah ne ke badawa. Ba mamaki ba ba mutum da wuri ba ka an ba shi a ƙarshe nashi ya fi na kowa. Kalli dai Fudailu. Fa kanat salatu malazahu. Sallah ita ce maɓoyarsu. Fitintinu za su taso a gari. Birgingimu za su taso a gwamnati. Wane ne zai taso a cikin iyalai? Tsakaninka da maƙota. Tsakanin ka ce, mallam ci gaba da sallah. Yi sallah, kana karanta lamari. Kana sallah, kana karanta lamari. Can mutane na zaune sai ga Allah nuna maka bakin zaren. Ka ja, ka ja, ka kai inda bakin zaren nake ko ka ɗauko shi. Ka kwanto komai. Kai kaɗai ko ku kaɗai kaga Allah ya buɗe muku haka. Yadda duniyan ta ci kwarkwaɗe kaga ko kun samu bakin zaren. Lamari ya dawo hannun. Ba yau ba, ba gobe ba, an ce a nemi sai da haƙuri da sallah. Komai zai kau. Fakanat salatu malazuhu inda shada'idi wal mihan. Ba illa manja min Allah. Wallahi illa ilayhi. Ina za ku gudu daga Allah? Sai dai a koma gare shi. Ka ko za a koma gare shi du'a'i ne da aikin yadda abin da yake so, barin abin da baya so. Wa mustarahahu fi atamatil layl. Sallah ce wurin hutunsa cikin tsakiyar dare. Ka ita bakin mai ma za ka danta ko lidini lahi, ce wallahi ba haka muke ba. Idan dare ya yi ne, baccin mu muke kwasa. Hatta za ka ga kaman ɗakin ma kafin ka ƙarasa inda kake kwana baccin yana nan tsubi-tsubi, buhu-buhu, kwantena kwantena. Ina jiran ka. To malam rai ce ta jama al'amaratu bisu. Ba za ka warware ba malam sai ka taka ran. Ka hana mata nahan nafsa anil hawa. To nan ne kaɗai aljanna za ta zama ma'awa. Shi ne wurin hutun su in dare ya yi. Wannan su haƙiƙa. Mutane kowa na bacci. Na ga wani, na ga wani bawan Allah duk mun kwanta bacci. Amma shi wallahi wannan dai koma wata kwana. Sai da sai kice shi ne silatu man al-ashiya. Ashiyan din zai koma wata kwana kawai malam ba sai daga kora sallah. Yana ta tai, yana ta tai, yana ta tai. Ce Allah kai mu da safe, zan ga koyar da za a yi da kai da safe. Da safe ba ka gane shi. Shi ke cewa mutane ku tashi. Shi ke cewa mu ƙarasa nan kawai. To wannan magana malam da gaske ce. Duk bawan Allah za ka ga sallah na warware masa abubuwa. Kai mamakin yadda lamarin sa ke tafiya. Yawan sallah. Aw fi duhal lahari ko da hantsi. Wannan su fi hala mutane na fafutukan duniya. Mutane na wurin neman abinci. An yi can ridididi, me za a samu, me za a yi kaza, wannan na ja, wannan na ja, ba za ka samu ba ka saki, ka koma can, kai wane ne, mutane za ku koma walaha. Aw indal masa'ibi, ko in masifu suka auku. Wannan su sha'anuhumul jaza, yanzu ya za a yi, a je a ba da haƙuri, a je, wa za a ba haƙuri, kakka haƙuri, kai abin da za ka yi. Amma kai koma ga Allah, Allah ga abin da ke auku. Allah ga abin da ba wanda za mu ba haƙuri. Kai ne da gobe, to kai ne da gobe ka ta da kiyama yau. In ko Allah ne da gobe muna neman gobe, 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 gobuna da yawa sai wanda kwanan mu ya ƙare. Amma in kai ne ka riƙe gobe to ka soke ta yau. An yadda da Allah. Mu kama Allah. Wannan duk abin da aka sako ana azaba, ana mai shau zai wuce. Ka ba mu haƙuri. As-sabr was-sala. Wa qad ruwiya anna Ibn Abbas, an samu labari Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu yana cikin tafiya. Yau za ka iske idan an yi wa mutum mutuwa ya rasa inda zai sa kansa. In tafiya ya fasa, in wane ne menene, in aiki za a je a fasa. Amma ɗan Abbas aka ce masa ɗansa ya mutu.
Kawai fa nazara, sai ya sako ya tsaya. Ya bar hanya kenan. Fa sallar rak'atai. Thumma istarja'a. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ba sabon abu ne ba. Mu da mata can na Allah ne, kuma ma ga Allah za mu koma. Inna lil mu na Allah ne. Kuma wurinsa za mu koma, zai kwashe kayansa kaf ɗaya bayan ɗaya. Me na damuwa? To ballantana ma ka mutu a wurin neman yadda Allah. Wa qala fa'alna kama amarana Allah. Tunda an zauna an kewaye mana. Kai kaɗai ka tashi ka je ka yi sallah, ba ka ce mana komai ba, kuma wannan sallah ba ka yin ta. Yace ai mun yadda Allah ya umarce mu. Ya yi dan yana ji da shi. Saboda haka nan yi sallah na da raka'a biyu, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi. Ka gani tsuwa ta zo masa. Komai ya ce mun yadda Allah ya ce mu yi. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis sabr was salah. Kada abu ya faɗo ka ruɗe. Wa hakaza kana khiyarul umma min ba'dihi. Haka zaɓaɓɓun al'umman bayan wa'incan na kirkin suke. Wa ila zamanina haza, zuwa ga zamanin nan namu na yau. Duk bawan Allah yakan yi haƙuri, yakan ci gaba da sallah. Wa anta ahyanan tasma'u an alimi. Ai wani lokaci kakan ji labarin wani mutum min al-ulama aw da'iyatan min ad-du'ati. Yanzu ba kana jin labarin Ibn al-Qayyim ba? Banda su akwai wasu da dama ala sabi wanda ake yawan karantawa, wanda dukkan yan uwansa ba tuhumtan da ake masa doguwar sallah. Har in ya fara sallah ba sa karewa. Shi tuhumtan da ake masa. To amma ka dubi aikace aikacen da yi, yaushe ya samu lokaci rubuce rubucen da yi ta ɓangaren addini, ka ji subhanallah, ta wajen hadisi ka tadda shi yaya dai. In ana maganan jihadi ka tadda kamar can dama ya rayu. In ana maganan magani komai a zuwa a koma gefe, in yi faɗi kaga duniya tana girgiza kai dole. In ana menene duk inda ka bullo. Ya, to yaushe ya samu lokaci? Kuma duk rubutu sai yana da nauyi. Kana ɗauko ko mutala a ce rubuta mutala za ka ji ta da nauyi. Tunda ƙunshe take da albarka. Aw mujahidin min al mujahidin, ko wani mai mujahidi daga cikin mujahidai, tasma'u an haula'i annahum yaqumuna bi a'mali kaza. Ta'ajabu liqiyami, ka dinga mamaki yadda mutum ne yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, shi baya hutawa ne. Likasaratiha wa thiqaliha, ga nauyin aiki ala nasi. Lakin ajabaka yazul. Mamakin sai ya kawo hina ma ta'alamu, lokacin da kake sanin hirsa haula'i ala salati. Idan aka karanto maka rayuwarsu akan sallah, ha gaba da mamakin ka zai kawo. Allati ittakhadhuha wasila limunajati rabbih, sun ɗauki sallah tsanin ganawa da ubangijinsu. Wal khalwati bi khaliqihi wa su'aluhu, da roƙon Allah al-i'ana wa tasdid. Yau kullum nakan ce jifa jifa ne ke roƙon Allah da muke yayi kaɗan. Masallaci za ka tadda mutane a cikin masallaci, sai ka tadda masallacin ba mai maiko maiko, ba maikon kuɗi ba, alaman wannan ina da tsoron Allah. Sai dai kaga alaman bacci. Ya gaji. Abun ya ishe shi, ya za a yi a samu wata maslaha a tashi mana haka. Ana ce an tashi za ka ga wasai wasai wasai, washa washa washa, daɗi ya zo. Wannan akwai magana. Alama ce ta ƙin Allah. Sai ka shigo wajen ɗakin Allah za ka ji abun ya ishe ka. Hatta in za ka zama tuqaddimu rijlan wa tu'akhiru ukhra, ko kai kuma in ka shigo za ka ji wanda daɗin abun din. To amma za ka ji gaba ɗaya jikinka ya yi subhanallah. Wasilatu ne me ke so suna jin yadda suka ɗauki abun. Ala salati allati ittakazuha wasila. Ita ce tsani.
Malami bai zama tsari. Mu samu malam wani, mu samu malam mai malam wani zai ma ba ki dushe ila yau shi. Abu duk ina hannun Allah. To kuma ba yadda za a ka gana da Allah sai dai ka yi alwala kai sallah. Daga inda ka gama alwala ka zo ka kabbara ka tsaya a gaba ka fuskanci Ka'aba ka ce Allahu Akbar, zuciyarka na ga Allah, daga nan Allah ya doso ka. Ya kalle ka. Kana Allahumma ba'id baini wa baina khataaya. Har zuwa ka sauke. Daga nan ka dawo kana alhamdulillahi rabbil alamin. Shi kuma Allah na gaya wa mala'ikun da ke tare da shi ko jama'an da ke tare da shi ko halittun da ke tare da shi, hamidani abdi. Duk duniya ba wani abu da za ka yi Allah ya ce maka hamidani abdi sai dai Fatiha da asali. Ko yanzu masu nafila yadda kai nafila sai dai kila kai shi ba shi'uri. Babu nau'in tarsashi tare da kai saboda ba shi'uri. Amma da a ce kana gaban wani basarake ko na zamani ga bindigogi can ga wane ne can yi ne maka magana ai kaman ka tashi sama. Hamidani abdi. Kana ar-rahman ar-rahim asna alayya abdi. Ai kaman ka kasa karasa sai Allah ciki na na ciwo. Allah baya na damuna. Allah wane ya sako ni a gaba sai ya karya ni in ji shi Allah na kawo karan shi gare ka. Kai min maganin sa. Allah ina son kaza gashi addinin ka ya shiga kaza a wuri kaza kafin ka ƙara samun can kaman ba za ka iya haƙuri ka kai iyaka na abu ba. To a ƙarshe ka kai masa ihdina siratal har zuwa ƙarshe. Babu inda za ka gana da Allah sai dai sallah. Mai sallah gani yake, munajati yake, ko a wata sirri yake yi da Allah. Ba mai ji. Shine Allah ya kira su ce ta tajafa junubuhum anil madaji. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Shine aka ce rai bata san abin da aka tanada mata ba. Tunda aljannan da inda za a bashi ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Bal fawqa zalika, saboda ka ayyukan da yake nan ba da cikinsa yake yi ba, da taimakon Allah yake aikata su. Shine ba ka mamaki mutumin da Allah yake ce masa haka, mutumin da ya zama irin wannan matsayi ko me yayi mana zai yi. Don ya tashi ya figi filan nan za ta fi. Matsalan ba mu kai fa matsayin Allah ya da mu ba, muna ta bandan bandan ne. Muna ta roƙonsa ne muwafaka. Muna ta neman sa muwafaka. Za ta ka a ce maka mutumin da aka ce masa menene matsalarka, ya ce duniya ko lahira. Sai aka ce masa a duniya ne. Sai ce to me duniya ma ban tambaye shi duniya. Ta ka ga wani matsayi ne. Da gaske abin da ke gaban shi shi ya ishe shi, yanzu lahira kawai ke nema. Bal fawqa zalika tahissu anna nufusahu zaka duk tahissu anna nufusahum, zaka ga rayukan wa'annan mutane radiya, sun gamsu da abin da ke hannunsu, ya ishe su. Yanzu ka dubi irin bukatunka, amma shi na ya ƙoshi. Aw anna hajatihim maqadiyatu, ay bukatun su duk an biya musu buƙata. A gidan nan bai da buƙata gidan nan sai dai wancan gidan. Wa hum fi rida wan nasu ilaihim musri'un. Mutane na sauri zuwa gare su neman me suka ce, neman me suke gabatarwa.
Dole su wani su ke kan numfashin lafiya.
Eh, numfashi, eh, suna neman Allah gaskiya ne. A cikin numfashin lahira kai madari ko kake yayi daidai. Ya ce a duniyar nan numfashi ne na lahira. Ma wasu numfashin ni'ima da ta same su masu rabo aikin addini suke tuk. Shi kisa ya tuno shi kaga wayannan kenan su ne wa'anda ni'iman Allah ya abu ne da ni'iman Allah ta busa su. Da ni'iman nan ta buso su kawai ba abu da suke da su koma su bita. Wayancan ku azaban Allah ce ta busa su, da haka in ban da wuta ba abin da suke nema.
Baka gani idan su ana karanta aya ko hadisi zaka sun yi kiyau, sun yi abin nan. Hankalin su. Amma wa'ancan ana cewa gam gam za ga yaran su masu tashi da gudu ratatatatata, yaya ne makaɗi ne, gashi can gashi can a gidan su wanda za a gida da manya masu za ka to bari mu ga waye ne aka ɗauko. Zuwa ga wutar zafi azaba Allah ta busa su, don haka nan banda wuta ba abin da suke da. Su ko wa'ancan banda aljanna ba abin da suke buƙata. Ba ka gani in ba ko ya zo irin namu na muka ga ya koma gefe ya zauna. Wancan shigo ina kallon sa, wannan shigo ina kallon sa. Ana ta karatu, in wani ya zo ya ajiye littafi ko da ya ga ya yi haka. Zai leƙa. Kana buɗa masa ɗan kaɗan ya leƙa, in ya kalla ya ga ina abu. Kai ƙarshe ta sai ga yana da malam wani littafi ne wannan. Wannan shine naku. Amma wanda za ka je za ka ɗauko shi, ka yi baƙo ka ɗauko shi ka nufo masallaci da shi na yaushe za a tashi. Shi ya ɗauka yanzu an gama ma huɗu ban yaushe ne za a yi sallar. Shi kuma wancan ina gudu ya doso, ina gudu ba wani abu ya tsare shi ya doso, ba haka yake so ba, ba fara da shi ba yau tunda ya yi asaran abubuwa. Numfashi haka yake. Ibrahim. Numfashin abin da ya busa shi. Wa fi muqabali haula'i shikenan kuɗin mai ta koma hadisi da kai labarin da kai hikayar kishiyoyinsu kuwa ga suna wanda numfashin azaba ne aka abin nan ɗinsu, iskar azaba. Rubbama abasarta shakhsan, za ka ga ko da ne ko mai ga mutum dai mutum, duk inda ake mutum ya kai mutum. Ta bakin wata baiwa Allah ta ce duk inda ake mutum, tana cewa ɗanta duk inda ake mutum wane ya kai, sai dai aikin banza baya rai. Tunda bai jin yaren mama shi aikin banza baya rai. Duk inda ake mutum ya kai amma bai iya yarawa. To duk inda mutum yake kaiwa da mutuntaka ya kai, amma za ka gan shi ba addini. Ga lokaci yana da shi, la taklifa indahu, ba shi da wasu ayyuka a kansa. Wala humuma lil ummati tudariduhu, babu burin al'umma, bukatan al'umma da ta biyo shi. Yana son al'umma su mallaki kaza, shi ba abun da ya dame shi. Wala amala uzma tatlubu minhu, babu wani kayan mutunci da ake nema daga gare shi. Wa ma'a zalika kullu, duk da wannan tarahu muqassir tsakaninsa da Allah ma a taƙaice. Sai kamar ba magana baban kamar da yake ce yanzu mutum zai yi sallah, yi sallah kaɗai idai da komai. Yi so inda ya sallah kaɗai kai ka tafi lahira dai ɗan mutane. Tunda abin da Allah ya ce ai ba kai ba. Ana neman ka da abu biyar manya-manya, ka samu wani abu a ciki: aqida, adab, akhlaq, ibadatu, mu'amalatu. Sai ka ba su duka. A ibadatu ma sallah ka ɗauka, ba maganan azumi, ba maganan hajji, ba maganan kaza, shi ta kaɗai kake ta tayi. To ina ko za ka je ka shiga aljanna? Ko goma aka sa baka ɗauki wannan. Don haka nan kamar yadda ka san a takardar jaraba akwai manyan darussa sai ka cika su. Ko da baka yi su ba, yana da wahala ka yi su 100%, wannan ba sa samuwa. Sai dai ka ɗan samu abin da za ka iya samu. To saboda haka nan ba ya da himma, babu wani buri tare da shi. Ma za tarahu muqassiran fil wajibati. Kaga ayyukan wajibi muqassir, mutahawinan fi ta'ati. A yanzu dacewa akai ina zuwa daidai nan wurin ɗin da wani na shigowa. To haka za ka gani yanzu ake ta zuwa ɗaya bayan ɗaya. Muqassiru. Muqassiru. Kaga magana ko sunansa ba a rubuta. An ce ana ɗaukan suna, to ba za a ɗauki ko sunansa ba. Misalin ka masallaci ka daga jima irin yanzu duk wanda ya zo ba ɗaukan sunansa. Amma fa juma'a sa ta yi. Ba za ce juma'a sa ba ta yi ba. Kenta a ce daga yau. Kada ka sake.
Duk abun da ke gaban ka a duniya kai faɗa da shi. Ka fi ƙarfin ranka, don ranka ce ta hana maka zuwa. Ka fi ƙarfinta ya zama kana nan in ma kai na ɗaya. Ɗazu ne na taso na tuna hadisin ɗan yayin da na taso ɗin nan takalmin da ce kai sun fi 100. Duk wanda ya zo nan yanzu sai dai zama na 100 da wani abu. To da sauran kusan ya cika. Ja, mutum ya zo ya tada mutum uku, ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau kuma ni ne na huɗu. Yau Allah, ya Allah ka karɓi na hudun ma. Na ɗaya yake so. Allah na hudun ma ka karɓa. To ina ka gade min na dubu? Ko a cikinsa ma shi bai ɗauka ya yi wani laifi ba. Bai ɗauka ya yi wani laifi ba. Ai ko an je ba sallah za a yi ba. Shin wannan ba harkar sallah ba ce ba? Harkar sallah ce. Yau ta faɗo akan sallar. Yastathqilu al-khafifa, ɗan abu kankane ga yayi nauyi alhayyina. Ba gani mutum sai ya karanto was sama'i zatil buruj. Raka'a ta biyu ya karanto was sama'i wat tariq. Kamar aka shi jakan magori. Ga wani bawan Allah ya yi sallah da was sama'i zatil buruj gaba ɗayanta. Ya yi sallah raka'a ta biyu fa sai da ya cika was sama'i wat tariq. Daga nan a to masallacin bai da 'yan kwamiti ne da za a bashi haka. Ai yanzu ma an bashi takarda, an bashi hutu. Daga hutu za ka gyara amma yadda kai, in ba za ka gyara ba za a sake baka dama ka gwada. In ka ci a bakka, in baka ci ba to a nemo mai yin sallah, amma ba kai ba. Dalilin ma na buga wa'annan misali da surori, wani malami ne amma Allah masa cikawa limami ya ce wani je same shi a gida, malam ka karanta wasu sama'i zatil buruji a sallah ta biyu, ka karanta wasu sama'i wa tariqi na faɗi. To Allah ya isa. To saboda abubuwa masu suna ganin wani nauyi ne, wata wahala ce. To annabi da ya karanta a huɗu ba ya karanta qaf, ba karantawa fa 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 ba, a'a karatu da bayani, karatu da bayani, yi huɗu ba da ita. Hudu ba mufassar. Fita yastathqilu al-khafifa, dan abu kaɗan sai ga yayi nauyi, akwai tashaddudi. Wa yastas'ibu as-sahla al-layyina, sassauƙan abu sai ga wuyan shi. Amma da neman duniya sai kwana 6 in yi je duniya daga farko sai an tashi. Balla ce kasuwar shi na ja. Ai ƙarshen ta shine farko shine ƙarshe ya fita. Wa huwa fi wahshatin ma'a nafsihi, yana cikin firgici. In dai aka ce addini gabansa zai faɗi. Ana maganan addini gabansa zai faɗi. Ba ta iya ballantana ko masallacin da yake da doka. Ba dama ka koma kana hira da wani. Ba dama muna zaune ɗin nan ka ɗauki waya bari ka fita waje kai magana da mamanka. Oh. Ka zaɓi ɗaya, mamanka ko sallah. Amma ka san masallatan da suke bari ta koma can. Amma ba mu ba nan. Wayarka in ka manta ba ka rufe ba ta yi mana ƙara ko tasbihi dai. Akwai wanda za ka sun sa waya su Allahu Akbar. Duk zuciyar kowa na ce ma Allah ya isa, Allah ya isa. Muna cikin karatu ka da malmala muna karatu. Lisanul halina Allah ya isa. To ballantana a ji wani abu rakata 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 rakata. Dobul Allah ya isa. Nunkin ba nunkin na Allah ya isa. Kuma a rayuwarka sai ka ga wannan. Wanda duk wayarsa ta buga a irin nan a huɗu ba, to ko sai ya ganta a rayuwarsa. Ko ba yanzu ba, idan mutum ya taɓa Allah yakan bar shi a samu shekaru sama da shekara 50, shekara 40, kana ta tafiya kamar ba komai kama manta sai ganin ya toshe. Can ya toshe, nan ya matse. A'a, wanda kake taimako yau shi ke taimakon ka, ka gudure shi. In ka bibiya ka taɓa Allah.
Kana gafale. Allahumma illa in ma mantawa kai, to ka je ka nemi dare, ka nemi lokaci a keɓe, kai kuka gaban Allah ya yafe. Mutane ba su iya yafe maka nan. A nan ba za ka ce assalamu alaikum jama'atul muslimin ku yafe mi. Ba za mu iya yafe maka ba. Wanda duk iya yafe maka wa wankan shi ne, kai za ka yafe a gidan Allah. Yanzu gwamnati ka yi wa gwamnati wani abu ne bi ita ya yafe maka. Ka taɓa gwamnati daga cikin gwamnatoci, shikenan ka yi kuka, ka yi kuka, ka samu wani dottijo ko wani attajiri ko wani mai mulki, ka ce masa don Allah na yi wa gwamnati kaza, karfa min asiri, ka yafe min, ice maka na yafe ma. Yaro ɗaya ka ne a cike ka. Yaro ɗaya ka ne ba mai yafe maka sai an je gabanta. To don haka na sai dai amma ku jama'a ku yafe min laifi ko na yi wa kafin in je wajen mai abin ɗin. Alabashi daga nan kaga zai duba su Allah ma na kallo su mutanen da kaiwa ka cutar bayan sa ka neme su gafara, to kilan kai sa shi gafarta maka. Ya dube ka, ya jin ƙayinka, ya gafarta maka. Yaya aka yi? Ana da yara da mahaukaci ba a barin mahaukaci a masallaci. Ana fitar da mahaukaci ne gaba ɗaya a masallaci. In haukar ta kai hauka sai ku haɗa shi da masu mahaukacin. Ai ba sai kun yi hayaniya ba, kawai da kun ga wannan mutum duku-duka ka ku ɗauke shi cak fa ila al-kharij. Ba a barin mahaukaci a masallaci, ba a barin mahaukaci a cikin masallaci. Ko da ɗan masallacin ne ya haukace, haukarsa ta zo masa da masallacin ɗin, sai a nemi igiya a ɗaure shi. Ba za a bashi leƙo masallaci. Ko duk inda ke da alaƙa da masallaci, za a cire shi. Yastasqalu al-khafif, daga ɗan abu ƙanƙani ya yi masa nauyi, wa yastas'abu as-sahl al-layyin. Wa huwa fi wahshatin ma'a nafsihi, a kullu yana cikin fi wahshatin, yana cikin ainihin tsoro, cikin firgici. Wannan su minhu fi jafwatin, mutane ku su yanke daga gare shi. Daga da wanda yake magana a saurare shi, yanzu ya tashi zai magana ce ƙarya ne. Ai shiru. Mala ya taɓa Allah. Fa idza ma fattashta an sirati hadha sinfi, in ka nemi tarihin wa'annan mutane, wajadta rasidahu min as-salati da'ilan. Ka yi magana, kai magana, mutane ba su yadda, ba su sauraren ka. Malam, tsakaninka da Allah ma akwai matsala. A tsakaninka da Allah, ka bincika ikonka, alaƙarka da Allah ba ta da ƙarfi. Ka nemi alaƙa da Allah. Bisabari was sala har Allah yadda da kai. Idan Allah yadda da kai, zai sauƙaƙa maka mai wahala, zai kuma mara wahala. Za ka ga in kai magana a fahimta. Za ka yi magana ma ka gama maganan gwanan-gwanan ɗinka ba san ma me kace ba. To wannan akwai matsala a addini. Ba kwa ganin matsalolin da muke da su? Mu buga, mu yi, mu yi abun nan ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa. Mun Allah, mu mun taɓa Allah. Muna taɓa Allah, kar ku ɗauka wasu mutane ne daban sai ka hau mota za ka je ka gansu, mu ne nan. Mu ne lamarin ya shafa. Wannan su minhu fi jafwa. Fa idza ma fattashta an sirati hadha sinfi wajadta rasidahu min as-salati da'ilan wa min al-ibadati bi shakalin am nasira ibada sakadan. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrimin. Duk wanda Allah ya nakasa shi, Allah ba mai karama gare shi. Alaikum assalam.
Wanda ake sa zuwa
Kada?
Wajen karatu yi da ta yi karatu da yadda ka kada mu yi a gida idan muka je gida. Yanzu misali mutum ya zo ya same ka cewa wani ka bar mutum ne a gida da lafiya ko da kuɗi ko da wani abu ya tafi wani abu shi kuma da ka gan shi ya zama wani iri, sai ya zo wajen ka yana neman ka yi wa ka yi addu'a, ko ka gan shi ya zai je wani guri da ba bai kamata ba, sai ka mai magana, kuma kana karatu kana kawo irin wannan cewa zunubi mutum yana ganin mutum kuma kaza kaza yadda ya zama Allah, sai ka ga mutum yana cewa a sai ya kai masa ko wani abu ya zo wajen ka yana cewa ka yi addu'a, ta yaya za ka yi?
Gaskiya ne, maganar ka ta haɗa guda biyu. Abin da ke can mutum ne kila kamar inda mutum ya je ina kwatanta shi ma ta wanda yake kwatantawa. A kullum nakan ce mutum ga yadda ake faɗi kuma mutum ya bi hanya mai kyau. To ka je ka samu ga mutum ya shiga matsala. Ya zo wajen ka bin du'a ina shiga wani hali. Na farko da abin da ke nuna sihiri ya same shi. Alhali shi bai yadda ya taɓa Allah. To saboda haka nan za ka ja hankalinsa. Sai wane kai wa Allah wani abu. Mai sihiri bai fi ƙarfin Allah ba. Allah ke tsaronka. Mai sihiri ba zai zo ya kau da Allah. Shi ne baɗin Allah. Ba wanda ya shiga tsakaninka, aqrabu ilayka. To kaga Allah ya kauce ya bakka da baccan. Akwai abin da kai masa. Isa ya kwashe jami'an tsaronsa. Ya bakka da kai, kai ka fidda ka duwara ka tafi da kai. Saboda haka nan haka za ka ja hankalinsa. Kuma sannan in ka zo irin wannan karatu umuman, kila ma ai sa'a kai ma ka taɓa shiga wani hatsarin da ka shiga. In ya ce wannan abu Allah na taɓa. Wani ka iya tunawa, wani baka tuna ce ni dai na san na saba wa Allah ne, amma ban tuna takamaimai abun da na yi. Sai dai abun da yawa an kama mu ne da ɗan kaɗan. Ma asaba min musibati fa bima kasabat aydikum. Ka kawo misalai ka auna mutane sihirin nan dole ka san yadda za ka tabbatar sihiri babu sihiri, ƙarya ce kawai. In ka ga sihiri yana kama mai sihiri ne, kai ma mai sihiri ne, yasa ka je ka ga sihiri ya kama ka. Na farko ka tubar wa Allah kafin Allah ya baka tsaro. Ya ka za ka ji hankalin mutane, Allah ke baka ba, Allah ke hana ba. Sannan kuma ka ga mutum cikin wani hali, yanzu ba gajiya da la'asar wata fatan nan ta ce asalam sallamewa muka ita ba ta yi sallah ba, ba ta yi komai ba, ga ta mace amma ta zo tana haka. Ce na so in je to amma dai na ga da suka tafi wajen ta da yawa. Su kin ga kin bar Allah. Alaman kin bar Allah ko yanzu sallah muka yi ke baki sallah. Kuma sallah mu baki saboda Allah. Ga ki makiyar Allah. Dan yanzu zaka dukkan inda ma duk ake barace masu barace barace su ba su za su zo yi. Ku gama sallah ne ku taimake su. Ya za ka taimake su? Ka taimaki makiyin Allah? Ko Allah mu baka zo ka bi girmama ba, baka shiga ciki ka yi nafila baka gaishe shi, baka tsaya an yi bautar Allah da kai ba, yaya za mu taimake ka? Taimakon da za mu yi maka in ma ka daina zuwa wa in ma za mu damƙa ka inda za mu damƙa ka. Ga wani yana tada mana hankali, kuma yana liƙa mana menene tadin hankali mutum ya zo ya dinga zagin ubangijin ku a gaban ku. Mutum ya zo yana kai ƙorafin ubangijin ku. Idza shakauta ila ibn adama tashkur rahima ne ila alladhi la yarham. Ai bai kamata an ga mai bara shi. A gaban mu zaka zo ka ci mutuncin Allah. Mu Allah ya mana dukkan komai. Kai ma yayi maka karaina. Ya za mu yi Allah ya hana ka mu mu baka. Ai wanda Allah ya hana wa mu hana shi. Tunda Allah ya taba. To abin da za mu yi kenan. Hatta kawai abin da ake za mu kita za mu bi ta hanya ko ba duka ba zagi kada ci mu abin amma bar mana nan. To a gurguje dai kada mu ci lokacin. Ainihin fatanabbahu dai kawai. Jama'a mu faɗaka gaba ɗaya ƴan uwa musulmai. Abin da ya shafi musamman ɓangaren sallah nan da muke wasa da ita soko-soko da ita. Wannan ana maganan sallah umuman balle kuma juma'a. Balle juma'a kaga mutane sun zo juma'a amma ba alaman haske-haske, ba alaman sa kaya masu kyau, ba alaman a ga ko da rawani ko da mai ko da babu rawani a ga ka sa kaya na mutunci.
In kai yaro ne sama da ranar da kai aure, amma ka nemi tsohon kaya kasa ya koke, alhali a kayan ka akwai kaya mai kyau. Ran Juma'a su fito. Kai ka saba, zai wahala sai ka ga wannan aikin ka. Haka Allah zai baka a duniya ma ka koma dushu dushu. Tunda to aikin Allah bai da kima a gare ka, baka da annashuwa da shi. Ka zo ma wurin aikin Allah ka kama bacci. Allah bai da kima ne. Ka taɓa ganin mai kalangu, mai son kalangu ya yi bacci a wurin kalangu? Ha ina. Ka taɓa ganin mutum ya buɗe TV ya kuma yana lilo? Ai duk gajiyar sai da buɗe TV daga inda ya kyau kyau ɗin nan, to za ka ga duk kyau kyau ɗin nan ya tafiyar da baccinsa gaba ɗaya. To kai ko daga inda aka ce Allahu Akbar, ai shikenan, taimakawa shi. Kaman an maka sama da allura. Na'am. Sallah. Eh. Allah na kallo. To gashi nan dai malamai sun yi maganganu da dama. Farko dai sallar da ba zai sake ta ba. Amma wasu na ce bai da sallah. Tunda mutum zai sallah ba abin da zai rage sai ribi wata rana haɗa kai ɗaya bisa goma. Wata rana zai sallah ma gaba ɗaya babu. Sai dai amma abin da malamai suka ce wannan matsala ba zai sake ba, sai dai nemi Allah gafara. Sakamakon jin wannan kakkai kada ya haƙo baya, ya nemi gaba. Ya nemi gaba. Eh, abin da ke cewa mutum ne ke sallah gaba ɗaya a gaba ne. Zuciyarsa ba ta wajen Allah, ba ta a shakale yake shi abunsa kawai. Sai Allah zai karɓi sallarsa, ce malamai sun yi ta magana a nan. Daban-daban maganganu na da tsawo. Amma dai a taƙaice abin da suka haɗu sallah ba za a sake ta ba. Amma fa ya yi ta, amma fa ga ta nan ga yadda take. Sai dai nemi Allah, ainihin gaba ya nemi gyara gaba. Tunda duk abin da ka nemi ka iya, za ka iya shi. A gurguje dai abin da nake ce muku, a yi maza maza. Albidar albidar. In balle a ce sallar Juma'a, hatta misalin sallolin nan guda biyar, ba fa ana jiran liman ya shiga sannan mutane za su zo. Ya dace al'umma kafin liman ya zo masallaci yayi nan. Yayi nan. Inda duk liman ɗin yake shi ma ba fa wai yana bacci ne ba, a'a yana zaune ne yana jiran lokaci. In banda ba da lokaci ba da ya fito ya yi sallah. To sai aka wai gari mu yanzu liman shi ya ɗan jira. Sai ya ɗan jira. Idan ma mutane suna zuwa je ya aka yanzu liman bai shiga ba. Ya aka liman ne zai jira ku? Subhanallah. Kada dai ko irin wannan ne mai janyo Allah bai aiko annabi a zamanin mu ba, bai aiko a cikin mu ba, saboda gafala. Ba mu dace irin wa'annan wanda Allah ya zaɓa za su zauna da annabi ka ga yadda su. Cincirin da ake sun samu tarbiyya ta addini. Wa ahamiyatiha bidar al bidara ko ila kama amara Allah duna kasalin banda lalace. Ai banda kasala. Kasala, kasala. In kana son ka kalli kasala ka kalli mai gingidi. In banda ba dan hoto ba ne ba sai na ce ya mai gingidi yake da na faranta maka hoto amma huwa ne. In dai kana neman kasala to mai gingidi huwa kasalan. Ta'aban miskin. Ai a sallah kan sallah zaka ji wata sabuwar annashuwa daga inda aka ce hayya ala salat alhamdulillah. Alhamdulillah la haula wala quwwata illa billah kaji kamar zaka tashi sama. Aw tahawunin aw tafridin. Yan uwan musulmai a gurguje wa bi ahadis salati ukhatibukum ina muku magana dai alƙawalin mu da sallah. Alƙawalin da annabi yi da masu sallah. Wal Mustafa sallallahu alaihi wasallam al'ahdu alladhi bainana wa bainahu alƙawalin aboceceniya tsakanin mu da mutane sallah. Malam duk mutumin da baya sallah ba mu ba shi. Alaman mu yadda da kai mu al'umman annabi sallah idan mutum na matsa matsa cikin sallah to za mu ga akwai alaman mutumin kirki ne. Amma mutumin da yake baya baya da sallah a kullum a anguwa za mu iya gane ba ta Juma'a. Kullum za ka same shi sai an kabbara sallah zai shigo.
Kullum za ka ji kabbar sa ƙarshe Allahu akbar. Ha mallam, wannan ba abokin harka ba ne ba. Za mu rayu ta yi amma bai da addini. Mutum ne addini sana da na ƙasa tun da ya wulaƙanta addini, ya wulaƙanta sallah. Faman taraka, wanda ya bata ɗungurungun, annabi ce faqad kafara. Nan ya kafirta umuman. Wanne irin kafirci ne? Wanne irin kafirci ce? Kalmar kafirci kanta ba ta da daɗi. Ko da ƙaramin ne, ko da wanne iri ne dai kafircin, annabi ya ce ya kafara. Ka ko ba za ka so ka siffatu da kafaran nan ba har ka waye gari kana neman mafita. Nan.
Ya mutum zai yana ya samu kullum shi zai kasance yana kici da rai wajen yin sallah, yana cikin sallah kullum fuska ya fuska, fuska ya fuska. Ya zai iya samu wannan martaba ta annashuwa?
Gaskiya ne. Wani bawan Allah ya tambaya, bari ku ji ta. Abin da yake cewa, to shi gaskiya ya gamsu, ya gane wannan maganar da ake ciki. Wai to yaya za a yi mutum ya sa wa kansa wannan annashuwa? A kullum za ka taso ka tau sai ka ji abun ɗin da kamar dole ne. Na'am, dole ne, ka fi ƙarfin ran ne. To amma ya za a mutum ya samu annashuwa? Za a samu wannan annashuwa ta hanyar karanta siffofin Allah. Ta hanyar siffofin Allah, ko farko dai sawa son Allah. Daga inda mutum ya samu sawa kansa son Allah, ya samu sawa kansa son manzon Allah, abu na da tsawo. To saboda haka nan inda ya samu irin waɗannan suka shiga, to sai sanin Allah ya biyo baya. Daga nan siffofin Allah, irin Allah komai da hannunsa rububiyya. To daga nan zaka ga da an ce ga aikin Allah, zai zo wurin aikin ɗin da gudu da annashuwa. Littattafan da mutum ya kamata ya karanta sai dai a ce haka a irin wannan huɗu ba ta yi kaɗan da za a iya cikakken bayanin da za a ji ɗan abun da za a iya ji ba. Ainihin ba ka samu irin su A'malul Qulub, in ma ba wannan ba kana da babban su Shifa'ul Alil, wancan Miftahu Darus Sa'ada, nan ne inda ya ɗauko abubuwa musamman A'malul Qulub na ya ɗauko baka yo ya ma sa ai mutum ba zai so Allah ba, ka Allah ya yi wa mutum kaza, ya yi wa mutum kaza, ya yi wa mutum kaza, ya yi wa mutum kaza. Daga inda kana kallon ka dubi numfashi fa, ba fa a jikin mutum yake ba, iskar da kake shaƙa. In abun a ce kullum mutum na shaƙan numfashi 24,000 ba, a ce ma duk numfashi 1,000 ne. A wuni mutum na shan numfashi dubu, ina yin numfashi 24,000. To sannan a kowane dubu, kowane numfashi ɗaya ce masa ₦1,000. Ran nan da aka faɗo kuɗin, waye ne yi lissafa na ɗaya ran nan kada mu sha wahalar lissafa? Eh? Mili? Me ce? Oh, to hana ai ba magana kai mana ba. Kai me yasa da baka riko da san manya faɗi? Yawan da yawa ka riƙe. Miliyan miliyan B a numfashin kwana ɗaya na shekara na muka yi 15 ne, ɗan yaro ma muka ɗauka biliyan 100 da wani abu. To idan za ka samu a rayuwarka, ka samu kuɗin halak, ka samu biliyan wani abu wanda za ka yi wa Allah. To ai ma ba shi kenan ba. Numfashi tukuna, yaya aka zo wajen gani? A ce maka kati ne kake saye ka sa. Wannan wanda ya maka da baka da abun da zaka biya shi, iyakaci ya ce ma lokaci yayin an ce hayya ala sala ka zo zan ninka maka. Ai ko ka je ranka yana son ka, yana son shi. Kuma sannan ana cewa ainihin ai matasan san Allah ya halicci rai da son wanda ya kyautata mutum. To yanzu me zaka, wanda irin so zaka wa Allah? Kyautata ka dubi numfashin da ka sha. Ka kalli kafa, ka kalli hannu, ka kalli abubuwa ba su da iyaka. Yau da mutum zai zo a bakin titi na ya zo da mota, malam masallaci za ka hau mu ba ka manta shi a duniya. Ko da an ce mugun mutumin nan ya wuce da mota, ce a kuɗin na ce masa mu gudun mugaye ne mu.
In ya ɓata maka, ya gyara maka wani. To haka mutum da wa'annan ne a taƙaice dai komawa sunayen Allah, sifofin Allah, irin su amalul qulub da kowanne iri ma amalul qulub ko na waye na Ibn Qayyim din ne, irin su Miftahu Darus Sa'ada, irin su wannan ne zaka karanta ka waye ka rasa ma inda zaka sa kanka, inda ka zauna kai karatun ka kasa tashi. To a nan ne in aka ce hayya ala sala zaka iya timanya, in ji mutanen mu, ka yi alwala da gudu ka zo ka shiga layi. Allah ka taimake mu. Wato a gurguje, fa idza kunta la tarda, idan baka gamsuwa, baka yadda ba, akhal islam, an yusifaka wasifu, wani ya siffata ka da kafirci bi gairi islam, fa kaifa tarda li nafsika an tusalliya ahyanan wa tada'u salata ahyana ukhra? Wata ran kai sallah, wata ran ka ki sallah, wata ran kai mai kyau, wata ran kai ta yarbutsatsa. Wa ka'anna al-qadiyata qadiyata mizaji, bal kaifa yasugu laka, bai ta yaya zai halatta gare ka an tusalliha ahyana fi waqtiha, thumma yashhadu Allah alayka, sannan Allah na kallon ka marratin wa karratin annaka akhartaha, saboda shi gudun gaban ka meeting ko menene lokacin azhar ya ce ai meeting ne, akhartaha an waqtiha aw tahawanta fi ada'iha, ko kai sako-sako da yinta. Wa rubbama jama'ata baina salati wallati taliha, da dama kakan hada sallah ba tare da wani uzuri ba. Shi dan uwa a gurguje, a ra'aita in kana muwazzafan, da a ce ma'aikaci ne, ba sai na gwamnati ba, ko na kamfani, ko na gwamnati, babbar gwamnati ko ta tsakiya ko ƙaramar gwamnati, a ce mutum ma'aikaci ne fi ayi nau'in min al'amali. Ataraka tarda li nafsika, zaka yadda an tazhaba yawman wa tada'u dhihaba yawman akhar? Yau ka je, gobe ba ka je ba. Ka ɗauka gwamnatocin mun kana da ɗaurin gindi, amma zai kwance ai. In wannan gwamnatin ka samu ɗaurin gindi, amma ka san kana ala shafa hufratin min al-ardi. Duk ran da aka tashi rage mutane irin kuzari, in ma an bakka, ballantana ko an bakka Allah bai bakka ba, domin sai ka je ka biya. Akhar aw tajhadu fi amalika sabahan, kai ƙoƙari da safe, in yin mata ka nemi wuri ka zauna. Wa hatta law radita li nafsika, ko da ka yadda a ranka za ka yi haka, hadha al-maslak, wala akhak wala akhaluka kadhalika, ba na jin kai ma za ka yadda da wannan. Fa hal tara hadha sani, kana ga wannan aiki naka yau kai gobe ka bari, kana gabatar da kafa kana jinkirtar da kafa, ainihin za ka kasance karɓaɓɓe? Dan uwa a musulunci, laisa hunaka min al-bashari, ba wani mutum a ‘yan adam katangagge da baya saba Allah, illa man asamahu Allah. Walakin hal alimta anna hadhihi salah, ka san wannan sallah ya shubbihat bin nar? Wannan sallah da muke guda biyar ta yi kama da teku ko rafi mai gudanawa inda babi ka ƙofar gidanka. Fa idza kunta taktasilu, in kullu za ka yi wanka sau biyar, ka yi wanka da safe asubahi, ka yi wanka da azhar, ka yi wanka da la'asar, ka yi wanka da magariba, in za ka kwanta bacci ma isha ka yi wanka, gobe ma haka, shin za ka zauna da datti a rayuwarka? Ha, to ka kuwa shirin da ake zuwa lahira kullum kakan wanke zunubinka sau biyar. Wannan sallah ka yi wanke zunubinka, waccan ka wanke, in ba manya-manyan zunubai tsakaninka da mutane ba, ko kuma shirka da Allah ba, su ne sai ka tuba. Amma waɗannan Allah na yafe maka su. Ayyuhal muslim, ya musulmi a gurguje, wa qad takunu min al mutasaddiqina, ka kasance daga cikin masu sadaka, masu kyautatawa. Wa qad takunu min dhawil akhlaqil fadila, zai yiwu kana da halaye masu kyau, ga sadaka, ga taimakon jama'a, wattiba'il karima. Wa qad takunu barran bi walidayka, kana iya zama mai bin iyayenka, muhsinan li aqaribika, mai kyautatawa ƴan uwanka.
Wa jiranika ila ghairi dhalika min a'malil birri allati tarju ajraha, wanda kake fatan ladanta inda Allah. To amma fa, lakin hal alimta anna qabula dhalika kullahu marhunun bi qiyam bil qiyam bi rukuni salati? Sadaka, kyautatawa gajiyayyu, ɗaukar nauyin marayu, ciyarwa, taimakon marasa lafiya, dukkan wannan ba su karɓuwa sai sallah ta tsaya. In ku ba haka ba, kayan ka na nan jibgi a ƙasa. Labudda sai ka tsaye da sallah za ka yi hajji a karɓa. Sai ka tsaye da sallah za ka bi iyayenka, Allah ya baka ladan bin iyayen. Sai ka tsaye da sallah za ka yi sadaka, Allah ya karɓi sadaka. Sai ka tsayar da sallah sannan za ka ɗauka aikata aikin alheri, Allah ya rubuta maka lada. In ko baka yi haka ba, wannan gabaki da ayyukanka sun tafi haba'an mansura. Birkuni salati. Annabi na cewa sallallahu alaihi awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salat. Farkon abin da za a duba a kayan mutum, fayil na farko da za a ɗauka duba, sallah. In ta yi kyau, da saluha sa'ira amalihi, sauran ayyuka ma za su yi kyau. Wa in fasadat fasada sa'iru amalihi. Idan ta yi kyau ne, to sauran ayyuka za a fara duba wasu abin da za su cikata. Sharaɗin kallon kowanne aiki sai mutum ya tsayar da sallah. Farkon abin da za a fara bincikawa. In ko aka samu akwai tsallake-tsallake, shi kenan sai a tarkata karikitansa ma a ajiye gefe guda, kuma sai abin da hali yayi. Fahal tanabbata, ko ka faɗaka ila hadha al-amr wa wada'tahu nasaba aynayka? Don muna da dama mafi yawancin lokaci attajirai ka ga su da alheri, zai cire kuɗi dabbar masallaci, zai cire kuɗi ya aikata kaza, zai cire kuɗi ya aikata kaza, hanya zai ba da kuɗi a gyara, amma baka ganin sa masallaci. To Allah kuma zai karɓi wa'annan aikace aikacen ka ba sai ka lizinci da'a ga Allah. Tunda sallah da'a ne ga Allah, wancan ma da'a ne ga Allah, amma wancan da'an Allah bai karɓan sa sai ka tsayar da sallah tukuna. Sannan za ka gina masallacin, Allah ya karɓa. Sannan za ka gina makarantar Alƙur'anin, Allah ya karɓa. Sannan za ka yi kaza. Fa halta ko ka faɗaka da wannan ila hadha al-amri wa wada'atahu nasab aynayka? Wa hal yaquduka hadha ash-shu'ur? Wannan tunanin yana fiskanka ila an yatahassara bu'aduka, har zuciyarka ta yi baƙin ciki, ka kalli ga wani baya yi dan uwanka, ga wani baya yi dan uwanka, ka je ka yi masa nasiha tsakaninka da Allah. Ga halin da wani ke ciki, ga ibada, ga kaza, amma bai damu da zuwa sallah ba. Ka je ka same shi, ka yi masa magana a haka, ka yi masa nasiha, nasiha hadiya. To dai wannan shine a dunkule abin da ake buƙata a wannan hudubar ta farko. Allah ka taimake mu mu tsayar da sallar nan. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، هناك داء قد استفحل وظاهرة تحتاج إلى المساعدة في الحل، إنها هجر المساجد والتهاون بصلاة الجماعة، تلك التي رتب الله عليها من الفضل والأجر ما تعلمون، بل اشترطها كثير من العلماء لصحة الصلاة وقبولها. ولو كان واسعا أحدا عذر لوسع النبي صلى الله عليه وسلم الرحيم بأمته لذلك الشيخ الخفيف الذي يفصل بينه وبين المسجد واد كثير السباع والهواء، ولكنه قال له في النهاية: أجب.
Fa inni la ajidu laka rukhsa. Fa kaifa biman afa Allahu alaihi buyutan la takadu yafsiluha anil masjid illa bid'ata amtar, والطرق معبدة، والهوام نافرة، والقوة جيدة، والقوة مكتملة. إنني أستثير في هؤلاء الرجال همم الرجال الأوفياء، وأدعوهم إلى مراجعة حساباتهم مع خالقهم، وأذكرهم أن المسلمين لم يدعوا صلاة الجماعة وإن كانوا في منازلة الأعداء، حيث يستبدل وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا تكونوا أمثالكم. A gurguje, ci gaban abin da ya wuce ne bayan salati da sallama da roƙon Allah. ‘Yan uwa musulmai, hunaka da'u qad istafhala mana, akwai wani ciwo ya riga ya hayayyafa a cikinmu ne. Ciwo ne, mugun ciwo, kuma ya riga ya hayayyafa, sai likitoci sun tsaya da kyau su kawar da shi. Dole ana buƙatar malamai su sa baki, su tsaya su yi aiki tukuru, iyaye su sa hannu, to hukuma ma ta sa hannu, amma ba ta ƙarƙashin hukuma ba, tunda ita hukuma ba ta ƙasa ba. Kun ga da kai ga dama kamar to babu komai kun yi.
Wannan ciwo, wannan zahira ta ila musa'ada, ana da buƙatar taimakekeniya fil hali. Yanzu ka tun daga an yi shugaba a hanya wanda yake ya ba da hutu ran Juma'a, aka biyo shi da ita da kuɗi da zagi kala-kala da martani iri-iri. To kowanne irin mutum ne ya kira ka zuwa gaban Allah, ai abin da ya kira za ka kalla ba yake sa ba shaksiyarsa. Tunda wannan haka ba cikin musawa ce. Amma idan ka samu martani daban-daban ne, ina ma da a ce mutane ma'aikatu an koma ana ta yi a ana ƙaramin saminoni ba manya ba. Jama'a, ya kamata mu masallacin mu wuri kaza, ya kamata mu ne abu za mu nuna mun karɓi wannan abu da aka yi mana. Jama'ar garin yanzu za a ce maka lokacin nan kasuwanni su na mu suka ce a to ai dama muna so. Mu ma union ɗin mu ta kasuwa ta ce an je kasuwa ranar Juma'a tun daga 12 zuwa ƙarfe 4. Wanda da kawai kowa. Lokacin da an shiga da wani dashi, kuma da mutane sun san yau Juma'a. Idan ka fito yanzu ranar Juma'a ba ka sanin yau Juma'a, amma ran Lahadi za ka gano yau Juma'a. Ka ba da aiki daga gare. Tun da an buɗa, ya ɗauki zagi, ya ɗauki suka, ya ɗauki baƙaƙen maganganu shi ya tashi. Saboda haka nan ya abin da na zo ɗan jiha na musulman jiha na su ma su kuma musulmai ne ga ranar nan an ba. Me yasa ba yi ta'awun ba? Islamiyoyi ta waye gari to abin mamaki ɗan boko ya ba da hoto kuma ɗan islamiyya ya buɗe makaranta na da kuma. Kai mun yi ne kira. Karatu ana iya koya shi, to amma akwai rana ta musamman wanda ya ce ai karatu na shi ya shi ai juma'a. A nuna bambanci yau Juma'a ba haramta aiki ba. Idan qudiyat salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Amma hutawa, Umar dan Khattab ne fara iko kawo wannan huta, ba a samu wani ba a cikin musulunci bi kawai. Ina da buƙatar dalilai ba suna ba ka ce dan a kula su. To da an tsaya masu anguwa. Ai ya kamata mu tursasa haka kuji karta ƙasa wani kura ya sashi. Masu mimbarori na huɗu ba na jima'o'i a ce sun kun karta ƙasa jama'a ta mata sa. Zan wani sai dama ta kuce maka. Gashi ma kamar ta kuce an mata nan. Har mutane ba mai amfani ba da hoto, to ma ba da hoto ne da gaji musulmi na fahimci kai ko musulmi ne ake sai dai to gaba da amma in ban da ba dan kun so kuma ka roƙa ka ba ce wannan ƙarfe ne shi kuma kai ba musulmi ne. Saboda haka nan wannan a ce da ɗan ta da wata kura, yara su yi wanka, manya su yi wanka, za ka yi suka mai da musulmi daga nan buɗe da wata masallaci. Daga wani hira a masallaci babu wani alama ka fito daga gida ka sa sabon kaya ko kuma kaya dai mai kyau. Ba dole ne sabon kaya ba, sultan baki ne sabon kaya. Amma dai ka yi daban. Yau ana cewa ana neman ka ɗaurin aure Ilori, za ka je garin Yarabawa bai gani wani shiga za ka yi, wanda irin kaya za ka sa. To amma za ka je gaban Allah. Ai, ba a yi adalci ba. An yi sakaci. An kauracewa me yake da suna wannan ciwo da yake magana a ainihin fi hali innaha hajarul masajid. Ko kusa awa ɗaya. To a yanzu sai ya cika haka hanyar da ka da. To nan ne da ba mu ne ba, yau ana yi, gobe ana yi, ba mutane ne ba mu ba, a'a su irin sallar da su ai musu shaf shaf. Ai musu shaf shaf. Shaf shaf ba shi ne sallar. Domin a kawo matsaloli abin da ya shafi sallar Juma'a da abin da ya shafi sauran salloli guda biyar ma da muskilolin da suke ba masu ba, Wannan shi ne huɗubar ta farko kan wannan. Wata hawa bi salatin jama'a da kaskanta sallar jami'i gaba ɗaya. Yau wasu a wurin abincin su suke buɗe masallaci. Su ma suna ci to da mun sallah, mun sallah, ai wani ya iya, ai wani ya iya. Kai ƙarshen da mata ba ta taɓa zuwa masallaci haka kuka ce. Cewa aka ce ma kuka zo kuka kana yi sallah masallaci. Ba sai yi shi saboda muhimmancin jami'i. In dai ka zo ka samu masallaci an gama sallah to za ku yi. Makaruhi ne ku ƙara jami'i. Ka duba littafin shari'a. Ka dubi saboda da ko ka dubi abin nan ba zan ba ka hujja da wani littafi na nesa da za ka sha wahala ba. A gidan ku akwai shi. Tilka allati rattaba Allahu alaiha min al-fadl. Wannan ita ce wanda Allah ya dora mata daraja da lada ma ta'lamu da kusa da mutum na da lada a ainihin 20 da kira kama shi a ko samu kwatan kusa kira ne masalan gawa. Kira ke ɗaya ladansa ya fi girman dinariya, girman dutsen, kamar misalin dutsen. Idan za ka samu kamar shi, to 20 da ainihin min al-fadl walakin ma ta'lamu. Bal ishtarataha kathirun min al-ulama sihhatu salat. Kai sallah mutum ba ta inganta, da dama malamai sun ce idan kai sallah ka kai sallah ba mutum ba. In dai kana cikin la salata illa fil masjid illa fil masjid. Sharɗi sun sa sharɗi haka, wasu suka ce a'a. Wa qabuluha walau kana wasi'an adam, inda za a yame wa wani uzuri zai sa da wasu annabi da annabi ya buɗa wa wani luti. Mai rauni baya gani. Yafsilu bainahu wa bainal masjid, tsakaninsa da masallaci akwai wani rukwai. Kathiru siba, wurin yana da yawan namun daji ma, su kura, su macizai, su kuna sai ya tsallaka, ya tsallaka, ya sake haurawa, ya sake haurawa, suna je masallacin Annabi. Da ce to gashi tsakanina da wani akwai rami, akwai kaza, gashi ba na gani ya Rasulullahi. Annabi ce kana jin kira sallah? Ya ce ina ji. Ce to ga musu. Kai ko lahiya lahiya ka ga masallaci, ran da ka ga masallaci ya cika yayin nan rikici na jira. Kowa na yi. To nan da za ka masallaci yayin nan. An zo ana neman du'a. ولكنه قال له في النهاية أكشف سيأتي مساجد فإني لا أجد لك رخصة. Ni ban ga wani sauƙi gare ka ba. Fa kaifa biman afa Allahu alaihi ya yabi buyuti, wanda Allah ya ba su gidaje ba daji ba ne ba. La takadu yafsiluha anil masjid, suna ma haɗe da masallacin anguwar illa bi qata sai wasu mitoci. Hanyoyi a daɗe a daddaɗe shi ne muhabbari an sa kwalta. In ma ba a sa kwalta ba, an zuba birgi an daddake shi. Wal hawamu nafira, dabbobi ma mugaye, dabbobin ƙarƙashin ƙasa su ne hawamu, suna gudu. Kafin ka ga maciji yanzu kana iya kai wata a kinkinan nan ba ga maciji ba. Amma kaga da alaji ne za a ka ga macizai nan. Wal quwwatu jayyida, mutum gashi da lafiya, ƙarfinsa cikakke. Innani astaghfiru, ina jan hankalin mutanen nan da suka yi sato masu mutunci. A dinga halartar jam'i, a dinga cika masallatan unguwa a sallolin lafiya. Wa ad'uhum ila muraji'ati hisabatihim, su koma su ƙididdiga, su sake ƙididdiga su ma khaliqihim. Wa udhakkiruhum anna al-muslimuna lam yad'u salat al-jama'a. Musulmai muddin suka bar sallar jam'i, wa in kanu fi munazir, musulmai ba su bar sallar jam'i ba ko da ana rikici a gari, ana guje-guje, ana har har har, dole ya sallar jam'i. Dole a samu irin juma'a nan ga mutane can, wannan can, wannan can. In wani abu ya faru ana ce ga wasu jama'a nan ba mu gamsu da su ba, da ma suna gefe kaza, maza maza akwai wani abu a shirya. Imma ya yi ruwa sha wa imma a zaɓi zara ta sauka. Saboda ainihin mayar da martani wajen kasu su kamar inda za ka yi labari a cikin za a kewaye an bindige ni, an harbe wani ne, an kashe mutum kaza, mutum kaza an ji wasu ciwo, wai ma an tattara mutum kaza an gida ya Musulman gaskiya. Ta sallah. Yan uwa musulmai, a guji ayi shay'in ummiyatil masajid. Wai saboda ne aka dinga gina yin wa'annan masallatan da san ɗin ba ɗin ba. Kaga ga sama muna gina wata sama. Mu gyara lokacin da aka ga sarari, muna buƙatar cika sarari. Idan saka li ba'd muslimina, in ya yi ga wasu daga musulmai suna da fito bi imkanihi an yusallu, za su yi sallah gidajen su. To waɗannan masallatan saboda ya gina su. A hiya li juma'a, da juma'a ne kawai? A an tarauna ko kuna ganin shi gidan an kashe kuɗi a kai ita ko na atsara islamiyyata yusir hana da ake aikin masallaci. Wani zai duba ya duba ya duba ba kuma taɓa ganin sa. Ina masu aiki? Sai kai masu aiki, na wanda ke ɗaukar nauyin aikin nan? Ai gashi gashi na suka biyu kar ka ga wani da ya ce a cikin aiki. Me ya suna ka rage sa a ni ma ya wani. Me kuke buƙata? Sabon galibin tsere. Me kuke buƙata? Rodi. Dama kuna aiki kuke da rodi. Kuna buƙata wane ne 16 mm, kuna neman ga 20 mm, kuna neman 12 mm, kuna neman wane ne duka guda, wannan guda kaza, wannan guda kaza. Za ga ya ɗauka ya ce to ban kawo muku takwas takwas ɗin. Guda kana guda 100 kawai kuke ɗauka shi kenan a zo a raba. Sunan ka ce a'a. Na yi ne saboda komai wanda ya turo ne ya yi ne saboda Allah ya sani, ba don ku sani ba. Wanda ya yi ne saboda Allah ya sani, ba ya yi ne don ku sani ba. Wannan ya duba menene kake da buƙata shi, na ga aiki ya zo za a zo kan kare ban ga dutse ba. Yaya an kai ba ba dutse, to na san dutse. Kai ta kai akwai bayan Allah da suka zo su tara hanyar rijiya sai. Kawai ba wannan da ya zo masallaci da ya kalli wannan waya, ina ga tsaro na bashi sha'awa. Da ya kalli masallaci ya zaga ya ga an sa waya ko da kaya ma abin ya kyau. Dan Allah nawa ne a kai, ni ina son a sayi da shi. Magana sayar maka da shi. Kuɗin da aka yi aikin zan bayar da shi sai ku yi wani aikin da su. Wannan ta wace na sani. Ko ta yi na yaƙin ana cikin kuke da ya sai sauran. An sayo wannan masallaci. Ana tsakiyar lokaci ya sai sauran ya aka magana ba a sanar ba. Za a ce a san yadda za a yi ya sai sauran daga zuwa tsaki a ya bincika ya bincika ya ta iyakacin abin da aka ce da shi ake da shi sauran na ce ya je kawo ya rasu. Bari ya kashe kuɗi kuna buƙatar wani mai tsaro dole ba sai ya san da ake samu. Bayan Allah na to wannan haka nan ake kurmutsawa, kai ma ka shiga ka yi mai wata maka da za ka yi. A tafi tare da kai. Saboda haka nan to za a ce yanzu a dinga kashe wasu na kuɗi na masallaci na kawai don masallatan ba da wajen a kashe ba ko dan kuɗi ba don a yi sallah ba don a dinga ganin gini gini ne. Wal masjidu makanu lirrahma. Masallaci da wuri ne na rahma. Nan wurin Allah ke saukar da rahmarsa ga wanda ya ga dama. Isa ya ka zo nan kar ka kalli wani mutum da ita shi, kar ka kalli wani mutum mai dogon jimo mai kaza, kar ka kalli Ubangiji, ni ma Allah ba ni. Ni ma Allah wurin ka na zo, shi mutanen na ko da suka zo wurin sa ba wuri na suka zo. Ba wuri na suka zo. An a sun zo da wurin Allah ɗakin nan. Saboda haka nan ka kalli Allah na ka roƙe shi ne ba zai baka wanda ya ba kowa kai ma zai baka. Ga ma aljanna muna nema ba mu samu ba. Sai dai muna sare. Wa mawdi'un lil mala'ikati. Yanzu da Allah zai buɗe Allah bai yana kawai zai sanar da kowa ba da ka ba da Allah sai ne mala'ikun da ke zaune a yanzu ƙofa na ma akwai mala'iku akwai wacce ma akwai wanda ba akwai wanda ba akwai wanda suna nan zazzaune kila wasu ɗaiɗai wasu kaza kowa ya yi kyau. Amma sun wasu sun zo daga ƙarshe amma kana nan ga gwamnati kana nan mando kana nan kilan gaji kana nan wuri kana saman ka kawai sai a yi sai ƙarfe 2:30 wani lokaci za mu samu. Mala'ika ya zo daga ƙarshe. Sallahi da lafiya.
Nakan ce da sakewa rayuwa, ba za mu ce da gyara ba, ma sake rayuwar ne dole ba. Dole a sake ta. To ainihin wa huwa shahidatun lil muslimin. Su mala'iku. Yanzu kuma ba mu kaɗan wayo an san ƙarfe na farko. Za a baka irin ƙarfe kana nan lokacin da bayan an rufe littafi sai da aka ga tambayi ko suna kafa lokacin. Aw shahidatu alaihi bi sidqi islam, suna wa mutum shaida da gaske yake, wal muhafazati ala salawati wal istijabati lillahi Rahman. Akhi al-muslim bi sur'a la araka mustaghniyan la ina baka wadatu daga Allah ko kuma wadatu daga kyautar Allah ba mu da muna buƙatar ƙari ya ba amma muna neman ƙari. Wa ragiban fi nari, ba na ji kana da yanci ga wuta. Eh mana ko kana ba ba ma fata ga wuta. Wan nifaq wan nifaq fa hal sami'ta qawl al-mustafa wai wa kaji magana annabi wa huwa yulaqibu fi salati jama'a, yana cewa man salla 40 yawman fi jama'a, wanda ya salla kwana 40 a jami'i, kwana 40 a jami'i, wani kan ce yana 40, yana yi 40, to amma kawai da rubuta kabila ta yana samun kabbaran farko. Ko yau da asuba sai sunan na yi za mu kai sallah asuba ne su gubi ne bai mace gaba.
Sai da ƙari.
Ke wane ne da ƙari? Ka duba, amma kafin ga wasu za ka san 10. Kaga duba su. Wanda ya samu sallah biyar, kowace ya samu kamar da liman. Sannan sau 40. Mun fara da yara masu nasu cika ba. Mun fara da yara aka ga waye gari aka waƙa. Cewa to yanzu waye zai yi naka faɗi gaskiya sai rana ya ce ka samu tsallakewa sati guda kana samun kamar haram ba a nan masallacin kaɗai ba, duk inda za ka yi sallah ka je ka yi sallah ka wuri, amma sharaɗi ka samu kamar haram da liman. Malam ba sha ba. Ba mu samu wanda ma ya sha ba. Mun kwatanta, mun kwatanta, tun da na fuskanci wani abu in ba muna kwatantawa ba, muna muhasaba wa kawunan mu, haka za mu zauna kara su da shi a lahira. To kuma aka ce ran lahira mutum ya gane me amfani gane ba. Takbiratul ula kataba lahu bara'atan. Allah zai rubuta masa ainihin bara'a guda biyu. Bara'atun minan nifaqi. Zai kuɓuta minan nari ne. Bare shi kuta. Sallah nawa? Ba 40, kwana 40. Sannan kwana 40. Mutum na samun kabbara harama. Inda kuɗi ne da an gwada, amma duk da ba kuɗi da ba za a gwada. Kwana 40 mutum yana samun kabbara harama, Allah zai kuɓutar da shi daga shiga wuta. Za ka wato ai zan iya jarraba. In dai masallaci ne na juma'a ba za ka iya faɗi ba, za ka ce na jarraba na sha. To amma imu imu na iya yi wani ya biya ya wani da kai da matarka. Wa bara'atun min an-nifaqi, babu wannan kamati da kafin da lamun galibin da kuke shi bara'atun min an-nifaqi, mutum zai kuɓuta daga munafici. Allah ya kuɓutar da shi daga ya zama munafiki. Tunda ana magana munafiki kowa sai ya ce to Allah ya kare munafiki. Yi sallah a kwana 40 to za ka samu wuta daga cikin wani. In baka cika ba duk lokacin da abu ya rushe shi ga sai dai ka sako daga ƙasa. Yan uwa a gurguje fil annasu yabhasuna anil zaman. Ai mutane na buƙatar mai tsaya masu. Wa in kana min al ya dai labarin ke labarin da mutum ba yana da buƙatar da zai tsaya masa ko a ina aka tare ka sai dai ka ce sai dai ka buga ya ce ran ka da an tare ka aure kaza ce ba shi wani. Daga ganin kuma shi.
An duba an bubuɗa ana neman bindigar ga wani tashi a hannu. Duk wanda ka gaishe da bindiga a hannu da ya kai masa. To, wa masa magana ga ai wani, ai wani, ai ba komai. Ai ba komai, an tsaya masa. Ana kulle shi, wani na zuwa ya buga ya ce, to ko da ya ne bai ma da shi shi to da ya masa a kai shi kotu ya ga. Mutum na buƙatar wanda zai tsaya masa. A ga wannan ba za a baka kwangila, to amma ya dama. Ga yau ko direba kake nema, wasu da kamfanoni ba sai ka da tsaya. Kana neman tuƙin mota, ka iya mota, ina lasisi gashi, ina menene certificate gashi, za ka iya tuƙi a farashi. Za ka iya tuƙi a aka ce to shi kenan, ina wanda ya tsaya maka in mota ta fata zai ke mu. Wato mutane na da buƙatar mai tsaya masu. Duk abin da ga ya ga ni da ka ga wanda ya tsaya. To wannan yake neman wannan a ra'aitar zamana min Allah ya Allah ya maka. Wannan sai wannan ƙasa ne, wai wa ya tsaya wa ne? Wani shugaban ƙasa ya tsaya masa, wani gwamna ne ya tsaya masa, wani babban ɗan sanda ya tsaya masa, wani babban wani soja ne ya tsaya masa, wani babban attajiri ne ya tsaya masa. Alaisa a azu haka wanda Allah ya tsaya masa ba zai ba? Aya. ثم إن كان ذلك حاصلا إن wannan yana samuwa bi sababin khuruji lis-salati, fita zuwa sallah Allah kan biyar ka janyo Allah ya tsaya ma, amma la ya da ka zalika lil khuruj. Ina mai magana ainihin ya za a yi sun samu fita da annashuwa? Ya za a ne fa an ya za a yi ka samu? To ko wannan ka samu za ka fita da annashuwa, yanzu ni Allah ne ya tsaya ne. Shugaban kasa bai iya taɓa ni, gwamna bai iya taɓa ni, wani jami'i bai iya taɓa ni sai dai Allah ya bari. To Allah ya ce ya tsaya ni zai kaza. Me yasa ba ka gwada wannan ba? Gashi da sauƙi ba za ka kashe komai ba. Salasatun fi zamanillah ji Allah. Mutane uku suna cikin amanar Allah. Mana Allah ya tsaya masu. Rajulun kharaja ila masjidin min al-masajid. Mutumin da yake fita zuwa masallaci daga masallatai, ba ce masallaci kaza ba, wanda masallaci kaza. To wannan mutum Allah ya tsaya masa. Wa rajulun gaziyan, mutumin da ya fita wajen ɗaga addinin Allah fi sabilillah bi anwa'i. Ya tafi ne domin addini, taimakawa addini, da'awa zai ne, menene ya tafi. Wa rajulun kharaja hajjan, da mutumin da ya tafi aikin hajji. Allah ya tsaya masa. Wannan su ne guda uku. In aikin hajji sai da kuɗi, in wancan babu kuɗi, to na farkon ba. Yan uwa musulmai, a gurguje a ƙarshe ne wani ƙauna shi uku jami'a ina gama ku da Allah, wannan zahira kuma yi ƙoƙari mu rage ta ko ba mu ya kashe ta. Na baya baya da sallah. Kada ka shigo masallaci cikin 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 gurin ka sauka gaba. Ina yaya? Ina matarka? Ko ina matan? Ku fara yi muku. In ba da mutane sun biyo ku.
Aka kalla. Kace wajen magana a masallaci.
Eh.
Wajen aƙida ya ga mutum ya kwanta masallaci kusa da gidan shi. Gaba sai sallaka.
Kuma ya kwanta da wannan duka wani abu ne wanda bai ba wata gida ya zama da gani ba yan ka in aka ɗauki a gida sai su haɗu. Na jima wannan ya sallah, an jima wannan ya sallah, an jima wannan ya sallah. Kaga kai abu da zai ma amfani. Ga rabu da rikiga da zai taro a komai. Je masallacin da za ka ba shi ne ba. Ai yanzu babu wani magana masallaci. Yanzu mutum za ka je ka samu mutum da ƙarfe 1 ka ga shagon sabo ya kai masa magana ya kila ɗari ba ya fita. Can in ka da mutum ƙarfe 1 ya kuɗe masallaci ya ce ni ɗan gida ba su masallaci gaba ɗaya ba sa ma zuwa sallah. Wata hanya ce da aka ya hau sabon fasaha da wani usulubi da aka buɗa wa lalata ko mata. Amma wannan magana aka yi ta na sunan ku haɗu a gani masu wancan ku haɗu ne mu gani duk masallatan duk ne.
Ba wani raya su da yanzu ‘yan hira sun fi yawa daga ‘yan masallaci. Lokacin da aka magariba ya gano, ai ka ga duk wani ne bayan rana ta fara suke sallah. Don ka je dandali aka rana samu yaushe ne wanda suke da sallah. Sai ga kuma mutum ɗaya ya yi alwala, ya tafi kaza, wancan ya yi alwala, ya tafi kaza, wancan duk suna har magariba ta ƙare. To yanzu mushkila ina yaya. Shi ne matsala, ina ma gaskiya, ina ma kin ga kan wannan ne muka tashi matasa ba mu matasa. A ce na ga ya ina wani, ina wani, ina wani, ina wani ba za ku ba. Kai yi kayan bayani ya tafi makaranta duk bai da wace gaskiya ya tafi wuri kaza. To a yau da a suna hanta. Na yarda. Ba zai bai hana ni makaranta makaranta kan da. Shi gaskiya ne a ce kuɗi na makaranta kan da. Ai zan sadu da mutum kai kana makaranta da cin na makaranta to shi kenan wani ya. Ina matan ka? Babu. Ina akwai wanda yanzu gidansa akwai jama'a shi kaɗai zai surtura cikin masallaci bai tawa da wannan jama'a. Ai kaga amana ne a gare shi. Za mu iya gyara waɗannan abubuwa ba sai mun kawo wani wanda zai musu lamarin ba. A himmata kawai ka shiga aiki. Wa nusul mutakallifina da nasiha waɗanda suke fashi ina ɗalibai ɗalibai in ka zo masallaci ce to ai ka ga mun yi group kowane ɗalibi daga kowane gari kuke ga farko. To ina masu wani ban gaishe wani sallah ba na fara bibiyar na kafa wani ina wuri kaza ɗan gari kaza ne ina ya'ya ku na gari kaza kai ina gari kaza kai yanzu makaranta makaranta zan dinga yi ina ƴan daddare ina ƴan sama gidan sama ina ƴan aji shida shida a ƙasa ƴan aji ɗaya biyu suna gaban iyayensu saboda kawowa dole yana yi la'akari da iyaye. Tunda dama mu ba mu buɗe makarantar mu ba mutane ba, a'a mun buɗe makarantar mu ne gaba ɗaya saboda kanmu. Ina son in na ga yaro in na ga abin nan ba wanda zai na ya haka yadda an aiwa za a kawo shi masa du'a daga nan ake kwalla kwalla yaushe zan gaishe masa da shi. Tunda ya zo duniya ne masa barka da ruwa da du'a. To ina son kuma bayan nan ya fara tun ina zuwa muna faɗa da juna. Za a yi sallah ya tada bore. Dinga iyo. Wai ina mai ɗan nan ne kusa da shi. Shi ka gidan ka ne ne. Wata ran zai ga a sako shi cikin jirgi yana da ya ya shigo cikin. In yi ga da wuri wuri koma. To har wata rana ka ga ya miƙe. To irinsa ne nake magana. Ya za a yi mu gyara kanmu? Idan ka ce za ka dinga kallon wasu ka kaddara wasu ne to kai ba ran da za ka gyara. Tun da yanzu ba dawa ce mu gyara in muka gyara su sa kalla su koyi da. To haka da ka wa iyyakum wa shidda amma ban da tsanantawa. Kada mutumin da bai zo sallah ba a kare shi dinga fuska da aka fara ko tashi ke bacci. Kada Allah ka a malam wannan makara musiba ce. Za ka zauna ka yi alwala ka fara nafila ka koma ka zauna bari ka jingina ka shingina wanda sai dai ka ga assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Subhanallah. Ga ƴaƴan gida sun samu tarbiyya. Alwala ta gari. Ka zo za ka yi alwala wani ya bai ya bai ba ba ka ga wani sashi ne ba. Da aka yi karatu. Kaga kai tafi da kama kare kenan. Ya taimake ka tunda ɗan kansa ya riƙe an karanta da shi an nuna masa muhimmancin sallah. Yan islamiyoyi dole ne ku lura mana da sallah kan ƴaƴanmu amanan da muka ba ku ba amanan ku yi musu karatu ne ba kawai. Mun ba ku amana ku nuna musu Allah. Ai muna da karatun islamiyya muka tsallako makarantun da muka kawo muku. To muna son mu ga ƴaƴanmu na son sallah don ana kawo mana ƴaƴa ba za gaskiya suke sallah. Illa ma dumta alaihim qa'ima. Saboda a can gida ba a koya musu tarbiyyar ba. Ni shahidu aini ne. Kaga muna rikici wani lokaci akwai wata yarinya ta ce duk jaraba da ya da na shekarar da bai sallah. Abinda ma take duk jaraba. Kace je ki aka shirye ki. Wannan mai yawa.
Malam ba a kuma akwai lokacin da wannan ina gane sauran da shi ba ta sallah ta dawo su yi layi wuri guda ta su zauna. Wajen su ci gaba da muzakara don kasa zauna a je su yi siyasa ce sace. Duk a fito daga aje ku taru. Shi kenan mai lura da sai ya koma wani lungu su kai da na kafin a fara sallah. Sai ce wai malamin a yanzu bai tafi ba ya ba musu isha ne su wasa. ‘Ya'yanku bayan da ‘ya'yanku tsakanin su da zama a wani lokaci da samu kamar fa dole ne ma ya ce sai an ajiye ɗaya a can za a su biyun nan ka lura da su da saman baya ‘yan sun da zan ci gaba da faɗin tunani da kai muka yi zaka nan sai na ajiye guda in ce to saho biyu ɗin nan ka dinga kula da su da sai ɗinka da ɗan bayan ka kai ma wancan samu wancan an ɗin ka tsaya a wani kana lura da baya kana lura da gaba saboda mu samu yaran nan ko a ɗan sallar da asar kawai muke da ita mu samu su yi sallar. Wanda suka wajen alola maza sun biyo su sun shigo tare da su, su kuma su ji da baya. Mata mata can an aje ga mutum a kwana kaza, ga malami a kwana kaza, ga malami a kwana kaza, hatta ba mu aje mu ce prefect su yi saboda ƙarshen da za a samu lokaci cin zalin juna. Dama wannan na jin haushin wannan aka ce an bashi bulala. In an gama gaba ki ɗaya malamai su haɗu gaba ɗaya. Komai ya ke da komai ya ke da. To yanzu za mu shiga wajen Allah ta yi bismillah. An nan juya kallon kibla. To in tuno abin da zan iya tunowa. Daga nan in sake ba da umarni gaba ɗaya a Daidaita Sahu istawu wata kuma gyara. A haɗu gaba ɗaya a nasu a dinga tafiya tare tare. Sannan to mu samu haka haka da za ku islamiyoyi kuma iyaye muna gaya muku yi amfani da wannan dama. Kuma ku taya a can gida ba ma mu ne muke tsira ku. Asalin aikin ku ne. To muke ɗauke muku nauyi daga gare shi. To abin da muke ina sai kun ɗora shi. Ba irin nasihar Bahaushe ina sallan kenan. Ko yana sallan ka aka ce sai ki zai wuce. Ka bubbuga ƙofa akwai zama cikin akwai zama cikin sallah kenan. Ya kamata irin wannan nasiha ba ta amfani. Da ma kawai kai kula da yaya. Idan kana nan su fita saboda masifarka, idan ba ka nan su je wa sai ka ce su. Da dama ka zama muna kallon ka da suna nan ana kallon su da ƴaƴansu, mutum na mutuwa sai da kallon ƴaƴansa saboda ba ganewa ƴaƴansa da ya dole a kai musu. To ya dace a nuna musu son abu, a nuna musu ƙawar abu. Mun san yadda mata sun san yadda su sawa yaro son abu, su sawa yaro ƙaunar abu, su sawa yaro ƙaunar abu, kuma akwai abu a buƙatar su. Don haka nan banda shidda kada gallaza fil mau'izati fa ma kana rizqu fi shay'in illa sana. Duk abin da sarki zuwa to za ka dai ƙawata shi. Wanda ma da Bahaushe a sallah daban yana da daurin kai a sallah. Shi dai musulmi ne gaskiya. Baka ga ɗaliban da aka fara tura Madina sai da suka bar Madina saboda sallah ba su daina sallah. Farkon inda suka fara kuma masu yawan rubuta shi a cikin adabin Najeriya. Wanda aka fara zaɓa aka tura su makaranta masallacin Annabi su koyo ilimi su dawo su koya ɗin nan ana sai da suka bar wajen saboda sallah. Suka je akan za musu a dawo musu Misira, Misira ta bi nasu Misira. Wanda har yanzu suna bibiyan da zuwa sallah. Idan kuna magana za a ga da wanda ya fi nawa ne musulmi kaza nan da yawa suna musulmi wai ga mata da shi ga nasara da shi. Wani na sama ko ka ɗauki su a motar can da za a je masa jami'a ba za a zo a je mota ta tafi ta kai ku isa da tare kuma a haka ba ku Allah shi da ladan sallah saboda ba ka ta tukuru kamar wasu ‘ya'yan maguzawa aka ɗebo yadda za a sauƙaƙa musu su da abubuwa za ku raba. Sai mun wuce a ce za a koya masu na shekara ma muke sama da shekara 1000 ba musulunci yana Najeriya. Kuma yanzu ai mun fi ƙarfin a ce za a ja hankali kan sallah kuma har ga shi nan yanzu ga shi na kawo. Za ka ga takaici in ka samu da yara. Saboda haka nan a bisa sannu wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi. In ka yi duk da yadda ake wannan Allah ne mai iyaka. Wallahu huwal ghaniyyu wa antum al-fuqara. Wa in tatawallaw, in kuma wannan magana da na kai banza da ita. Kuma ci gaba da harkokinsa a yadda yake ba ta canza komai ba, wannan kuma da zai yi ya tarbi koma da ya da komai karɓa Allah ya kama su. Sannan da aka kuma da misali yan abuwa sun fi zuwa su cika abuwa ya ko zo su fitar aka ga da ƴan fara sun zo. Yanzu yaran fara nan gaji sun fi ɗari. Da ƴan kuci-kuci da ƴan wani yanzu da zan fara ƙaƙulo wani na jiyo ne wancan na fara. Kuma yawan abuwa ba za ku zo nan kuwa ba zai kawo su. In kuma ku tashi ba da ya ba za ku kawo ƙasar shi. Allah ya canza ku da wasu. Nan wannan ke ce mai lokacin da aka masara, ana soke masara za ga babu abu. Ni na ɗauka duk suna gona. Wallahi duk inda ka je ba wata majamu'a tim da za ka gani babu yan fara ciki. Suna ta zuwa yaran su, muna ta faɗa da juna. Ya za ka kuɗin yan kaza. To in kun je kuka yi banza da mun ba damuwa, sai Allah ya kawo wasu madadin ku. Ba wanda za a bashi baki dan Allah kai haƙuri ga kake yana zuwa. Mai matsala kai ka cuci kanka. Allah mai iko da haka ya ce wa Larabawa ma ai idan kuka ki Allah na iya canza ku ya kawo su, sai ce Allah sai ya canza da a jama'an mutumin nan. Wani aka nuna?
Baƙaƙe.
Eh?
Baƙaƙen mutane.
Wanne?
Baƙaƙen mutane.
A ba baƙaƙe ne ba. Salman al-Farisi.
Okay, sir.
Ka dubi tsakanin Laraba da Farisa, ka san bashi har gobe. To amma sai ce wallahi in kun ki karɓa sai Allah ya kawo mutanen wannan Farisawa. Su su mamaye. Kuma ka dubi irin sun zo suna bi sun yi ɓanna shi ɗaya ya aiki a cikin su, amma an samu bayan Allah a cikin su. Su Bukhari, su Muslim, su wane duk yan can haka ne. Yau daga nan mu abin da ya same mu haka idan kun yi kuka yi banza da abin da muke kila Allah ya kawo su. Su suna so. Su zo su zauna ƴaƴansu mu shigar da su mu fitar da su su zo su karɓe tun da menene wanda ya riƙe da shi ne zai ɗora. Wanda ya banza da abun dole aka yi masa shi babu shi. La ikraha fi din. Qad tabayyana rushd min al-ghayy. Sau da dama ai kafin baƙaƙe mu kuma magana baƙaƙe ai za a ce su ne ma musulunci. Ga su nan barkatai. In ana lissafin su. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.